Bayan mun kawo muku martanin Sheikh Muktar Yola tare da wani matashin malami ga Sheikh Nuru Khalid game da aƙidar Interfaith, a inda shi Malam Muktar Yola yake ganin Malam Nuru Khalid ya ɗauki gabaran caccakan gwamnati ne don ya amfani da wannan damar wajen janye ra'ayoyin mutane don ya samu damar yaɗa aƙidarsa ta Interfaith. Mun riga mun yi bayani akan aƙidar Interfaith, uwa uwa ba ma Sheikh Awwal Albani Zaria ya yi bayani akan aƙidar Interfaith da mugun nufin da ke tattare da wannan aƙida. To sai dai daga bisani a yau mun samu jawabin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, wanda ba bako bane ga mabiya Alfurqan Huda TV saboda yawaitar bidiyoyinsa a cikin wannan tasha. Malam Ibrahim Aliyu Kaduna ya saba da yawa daga cikin malaman da suke ganin Malam Nura Khalid hukuncin da aka yi masa an yi daidai. Asali ma ya caccaki hukumar da ta sa hannu wajen tsige shi a matsayin su na 'yan siyasa, ba wai malaman addini ba. Duk da kasancewar Malam Nuru Khalid ya saɓa wa Malam Ibrahim a wasu guraren, amma kuma Malam Ibrahim yana ganin cewa ba a yi masa adalci ba, domin kuwa yanda ake magana akan Malam Nuru Khalid har da bayani akan aƙidarsa da mu'amalarsa, wani abin kamar ana ɗan ƙarawa abin gishiri, a cewar Malam Ibrahim Aliyu Kaduna.
Yanzu ka ɗauki abu na ƙarshe, maganar da ake ta surutu kan Malam Nura Khalid. Malam Nura Khalid wanda aka ce ya yi fatawa ka a fito zaɓe, don haka ya cancanta a dakatar da shi daga limanci. Ko ba haka aka yi ba? Da ka kalli maganar ka san babu daidai a cikinta, ba kuma sanin ya kamata, ba kuma ba addini. Ai akwai majalisar limamai ta Abuja. Idan limami ya yi wani abu, a kai shi majalisar limamai, ko ya fi ƙarfin majalisar limamai? Idan da Kirista ne suna da majalisar limamai, babu wanda zai irin wannan aikin. Muna da majalisar limamai, duk Alhamis sai an yi mitin, duk limami yana zuwa gurin. Shi ma Malam Nura Khalid din yana zuwa majalisar limaman. A kai shi majalisar limamai mana, a ce ga abin da ya faɗa, me matsayin abin da ya faɗa a shari'a, kuma ya cancanta a kore shi ko kada a kore shi. Amma saboda mun rena limamanmu, mun rena jagororinmu na addini. Wannan ta fiska ɗaya kenan. Fatawar da Malam Nura ya yi cewa kada a je zaɓe misali, bata kai munin fatawar da yake yi a baya ba na ƙungiyar da ya shiga ta Interfaith, ƙungiyar Wahdatul Adayan, Interfaith, a haɗa Kirista da Musulmi wuri guda ɗin nan. Muguwa aƙida ce da malamai suka yi fatawa akan mai yin ta kafiri ne. Kuna gane wannan ai? Idan da dan wannan dalilin za a cire shi a masallaci, to da taruwa za mu yi muku addu'a, Allah sa muku albarka, domin kun cire mutumin da yake rusa aƙidan mutane. Amma nan ku ya saba mawa a matsayin ku na 'yan siyasa, ku ya saba mawa. Can kuma Allah ya saba mawa, aikin Annabi yake rusawa na lakum dinukum waliya din. Jama'a, kuna fahimta? Shi yasa in baka san abu ba, garin gyara barna kake yi. Ka kai shi wurin wanda ya sani. Abin yana bani mamaki yadda mutane suke ta cance kwato akan abin da ba su san shi ba. Wannan dai abin da aka yi, babban abin da ya fito a ciki shine rena ɓangaren da ya shafi janibin limamai da malamai. Babu mutumin da ya isa ya ce shi ya gagari majalisar limamai, bai isa ba in dai limami ne a nan Abuja. Duk ƙasan nan an jinjina wa majalisar limamai ta Abuja. Duk ƙasan nan an jinjina, babu wata majalisa mai ƙarfinta da haɗin kai. Kuma mu dinnan a matsayinmu na limamai, idan mun yi ba daidai ba, ana kai mu a tsawata mana, kuma mu tsawatu. Ana gane wannan ai? Mu a matsayinmu na limamai, idan mun yi abin da ba daidai ba, ana kai mu majalisar limamai kuma a tsawata mana, mu tsawatu. To ya shi wannan ba za a kai shi ba? Me yasa? Ana gane wannan? Me yasa? Sannan maganar da ake cewa kada a fito zaɓe, ita kanta maganar ka je ka saurara da kyau, za a ga hada ƙari ake mashi. Dama akwai wata a ƙasa, ba daidai ba ne hada ƙari. Ni gaba ɗaya ba na son da awashi ni, ana gane wannan ai? Amma dole mai adalci, saboda Allah ta'ala ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu.
يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا.
Wannan aya da Allah rama ya karanta mana, da yawa ba aiki da ita. Kada jin zafin wasu mutane ya hana ku yi musu adalci. Dan kana jin haushin mutum, dan kana jin haushin mutum, kar ya zama ba za ka mai adalci ba. I'dilu, ku yi adalci.
اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Akwai sharuɗa a musulunci da ake cire liman. Ana gane wannan? Akwai sharuɗa da ake ɗaukar liman. Kafin ka ɗauki liman, ba kawai zuwa za ka sa vacancy ba. Ana gane wannan ai?
Limanci ya wuce haka. Na sha faɗa, ko malamin makaranta za ka ɗauka, a karatu nan na sha ambata muku, ka je wajen babban malami, shi ya ɗau malami ya baka. Idan aka kai lokacin da malamin nan ya gaza ko ya kasa yin abin da ake so, da kayi magana da shi za a janye malamin cikin rufin asiri. Da duniya ma bata san me ake yi ba, sai dai kawai a gaba mutum. Mun sha faɗin wannan, ba a liƙa takarda ana neman malamai, ba a haka. Malaman makaranta za ka ɗauko kara da kiyashi. Ba a liƙa takarda ana neman limamai, ba a haka, sai ka ɗauko kara da kiyashi. Kullum abin da muke gaya wa mutane, ina jin zafi ne a raina sosai idan abu baka san shi ba ya zama kai za ka ce eh akai ko a'a. A riƙa girmama addini.
To bayan jawaban Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, yanzu kuma za mu gabatar muku da jawabin Malam Murtada Asada, inda malam ɗin ya fito yi maganganu masu muhimmanci game da tsaron Najeriya, kamar yadda aka saba kawo muku ire-iren maganganun da yake yi, musamman abin da yake faruwa a jihar Sokoto, Zamfara. Malam Murtala Sokoto duk lokacin da ya magana akan tsaron Najeriya, mutane sukan raja sosai domin jin me zai ce, domin kuwa duk sanda zai magana yakan yi maganganu masu muhimmanci. A wani lokacin ma yakan yi wasu jawabai waɗanda suke kunshe da wasu abubuwa na tonon asiri ga wasu daga cikin maciya amana da wasu daga cikin azzalumai waɗanda ke yaudarar mutane, suke fitowa da sifa ta mutanen kirki, wato dai akuya da kura da fatar akuya, kamar yadda masu magana suke faɗi. Malam Murtada Asada bai gushe ba yana maganganu har sai da ya magana akan irin yadda aka raina sarakunan gargajiya. Abin takaici ma har sarkin musulmi in zai fita zai yi wata tafiya, wai sai ya gaya wa shugaban karamar hukuma, da dai wasu abubuwa da yawa da ake wa al'ummar musulmai na zagon ƙasa, da wato koci bayan da muka samu na rashin kulawa da jinanenmu da ake yi a ƙasar nan, tare da cewa muna da manya tsakanin manya 'yan siyasa da manya malamai da manya waɗanda suke sarakunan gargajiya, amma kuma ana ta zub da jinanenmu, ƙungiyoyi ba sa magana, wanda inda kiristoci ne ake wa wancan, ƙungiyar kan sai ta fito ta yi magana, amma mu kuma namu sai su yi shiru. Wani lokacin Allah wadai ɗin ma sai ka ga ya gagari shugabanni su fito su yi.
Yana cikin maganganun manzon Allah, ko ba a faɗa ma manzon Allah na ba, magana ce tana nuna ma manzon Allah na. Manzon Allah ce yushikul ummamu an tada alaikum, an yi kusa al'ummomin kafirai su taru gare ku. Kamar irin yanzu kafiran America, Faransa, Ingila da sauran ƙasashen duniya, ba abin da ya dame su in ba musulmin gaske ba. Duk inda kun kaji sun ce dan ta'adda, to wani lahiyayyen musulmi na wanda ya ce za a bi manzon Allah 100%. Don haka duk sadda an ka samu wasu sun ce za su yi addini, sai a ce ‘yan ta'addana. Wannan yaren har an ka laƙaba ma musulmi da ƙarhi da yaji, sai an ka laƙaba ma musulmi. Ai musulunci addinin ta'addanci na. Tsakaninku da Allah, akwai addinin da ya kawo zaman lafiya kamar addinin musulunci? Addinin musulunci ya ce in wani ya kashe wani a kashe shi. Don Allah akwai adalci kamar wannan? Kashe wanda ya kashe mutum shi ka kawo zaman lahiya. Don haka Saubani yake cewa manzon Allah ya ce yushikul ummamu an tada'a alaikum, an yi kusan al'ummomin kafirai su taru gare ku, kama tada'a al-akalatu ila qasatiha, kamar yadda masu cin abinci suke taruwa ga kwanon cin abinci. Ya masu cin abinci suke ga kwanon cin abinci? Kowa ya je wa hannu, haka za a yi. Duk inda ka ji yan demokuraɗiyya sun harma wasu ahalin sunna, sun harma wasu musulmi, ka bincika ka ji, wallahi zaka ji musulmin gaskiya na, musulmin ƙwarai na. Duk wanda ka ji an ce ayi a dokan mai mataki, ayi kaza, cewa ya abi manzon Allah. Ba demokuraɗiyya ya ce abi ba, ba ce ayi asade da zamani ba, ba ce ayi a ɗan dawo a rage sama sama, ayi ƙasa ƙasa, a dawo ka ayi shan kunu. Kun san yadda ake shan kunu? Ya ake shan kunu? Kusan akwai mallaman da ka shan kunu sai a ɗan yaɗo sama, duk sunnar da adda gauni a batta can. Da ka zo ka karanta hadisi ka ce manzon Allah ya ce manistar ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Sai ka subhanallah, ka samu usulubi mai kyau, baka da usulubu da to maganan manzon Allah ta. Yanzu wanda ya kwaɗi hadisin manzon Allah an ka ce bai da usul, don Allah ya kai haka nan zaka hurzo shi wanda manzon Allah ya hurzo shi. Manzon Allah ce ma min abdin, ba wani bawa kowane na, yastar'ihi Allahu ra'iya, wanda Allah zai bashi abin kiyo. Gwamna ya shiga ko bai shiga ba? Shugaban kasa ya shiga ko bai shiga ba? Duk wani mai mukami ya shiga ko bai shiga ba? Ya mutu yauma ya mutu, ya mutu ranar da ya mutu, ranar da duk ya mutu, kowace rana ta, wa huwa ghashun li ra'iyatihi, yana mai albusu, yana ɓoye wani abu cikin abin da an ka bashi kiyo. Manzo Allah ce illa harrama Allahu alaihi aljanna, sai Allah ya haramta mai aljanna. Hadisin mu da muke karantawa na Sauban da ya ce manzo Allah ce yushikul umamu an tada alaikum kama tada al akalatu ila qasatiha, kamar wanda masu cin abinci ka taruwa ga kwanon cin abinci su a kama diba, haka za a kama wa musulmin duniya. Duk wani musulmin ƙwarai a kame a kai shi gidan yari, wanda aka kashewa a kashe, wanda aka dakatar suwa a dakatar suwa, kama tada al akalatu ila qasatiha. Wani sahabi ya ɗauci da don gani ya kai yanzu duk izzar da gare mu ga musulunci na tashi ko ina, haka ya za a yi ta faru? Yace wa min qillatin nahnu yawma izin, Manzo Allah sannan halan bamu da yawa mu musulmin dun mun kare, za a yi muna wannan cin kashin kaji, mu zauna haka nan ana yi muna wulakanci. Manzo Allah ya ce bal antum yawma izin kasirun. A'a, wannan lokacin kuna da yawa, akwai musulmin ko ina, ga kunan ko ina, ga musulmi nan da sarakuna da alkabbobin su da gwamnoni su. In ma wurin kamfen ma akwai waɗanda wurin jiha musu ƙuri'a sai an yi kabbara saboda nuna cewa wannan jam'iyya musulunci ta. Akwai su ko babu? Kasirun. Sai dai abin yake, walakin nakum gusa'un ka gusa isaili. Manzo Allah ya ce sai dai inda matsala take, wallahi kuna da yawa, har sarakunan kuma suna cewa su sarakunan musulunci na, musulunci suke wakilta, amma walakin nakum gusa'un ka gusa isaili, sai dai ku tunkuɓa ce. Wa ya san abin da ake kira gusa'un? Yayi shara, tuka. In kana son ka gano abin da ake kira gusa'un, bari sai an yi ruwan sama ya kwaso yayi da leda da takarda ya kawo ya ruhe gota, in ka taka mi za ka yi? Fadawa. To la haka musulmi za su koma. Sarakunan ku a kashe mutum 100, wallahi ba su iya tunkara su yi magana saboda ka a ce suna da zahin addini. Yan siyasa ku a kashe mutum 100, abinda ɗaya sun ka iya sun yi alawa dai Allah ya baku hankuri ka a ɗora mu fansa. Gusa'un ka gusa usai. Allah, duk inda irin waɗannan suke, Allah ka roshe muna su. Allah ka gwada muna baya ga irin waɗannan. Duk wanda za a cin mutuncin musulunci da musulmi, bai iya magana, bai iya kare jinin su, bai iya kare mutuncin su, Allah ka gama muna da shi. Allah ka ga baya gare gusa'un ka gusa isail. Sai manzo Allah ce wala yanzi anna Allahu min suduri adukumul mahabata minkum. Ina rantsuwa da Allah, sai Allah ya cire kwarjinin ku ga zukatan makiyanku. Kafirai makiyanku ba su ganin girman ku. Missa saboda sun ga an kashe mutum 100 arewa, an koma kashe 100, an kashe 30, an kashe 50, da shugaban kasa da gwamnoni da sanatoci da duk wanda adda wani abu ba su yi komi ba. Amma in an kashe mutum 20 kudancin Najeriya, har Italy sai an yi magana, Rome sai an samu sun yi magana, ƙungiyar kan sai ta yi magana. Ina Nasarul Islam, ina na Kwamyo, ina ƙungiyar Izala ta Jos, ina ta Kaduna, ina salafawan da ake cewa dukkaninsu suna da haƙƙi na su hito su yi magana akan abin da ake. Allah ya saka wasu malamai da alkhairi suna yi, amma tsakani da Allah akwai waɗanda ba su yi abin da ya dace su yi ba. Ina yi muku rantsuwa da Allah, ƙungiyoyin addinin mu da akwai, in sun ka hito sun ka ce wannan abin ko shugaban ƙasa ya dakata suwa ko yayi hasarar ƙuri'a su, ina yi muku rantsuwa da Allah sai ya tashi yayi wani abu. Amma me yake faruwa? Don shi ina roƙon Allah ya ƙara ma Balalau lafiya. Abin da yayi abin da ya kamata. Malam Sani Yahaya Jingir shi ma yana ƙoƙari, Allah ya ƙara mai lafiya. Amma tsakani da Allah muna kira su ƙara bisa ga abin da suke yi, saboda ga abin da manzon Allah ya faɗa: wala yanzi anna Allahu min suduri adukumul mahabata minkum. Wallahi sai Allah ya cire kwarjinin ku ga zukatan makiyanku. Ku diba ku ga ƙungiyoyin kare haƙƙin bil adama, wai don Allah mutanen Sokoto da mutanen Zamfara da mutanen Katsina da mutanen Kebbi da mutanen Neja su ba yan adam na ba? Ina ƙungiyoyin kare haƙƙin bil adama? An zo an kashe mu kashin gila wanda ko zamanin jahiliya ba a mutane irin wannan ba. Ba wata ƙungiya da ta hito don ta kare jinin waɗannan al'umma. An kashe banza. Yanzu shi shugaban ƙasa fa bai damu ba, kawai abin da ya dame shi zaɓen da za a yi 2023, wa zai gade shi wanda bai kawo mai matsala. Gwamnoni kowa plan ɗina kenan. Dan shi muka ce duk mai irin wannan aƙida ka Allah ya kai mu na shi 2023. Yanzu duk mallamin da yana can zuciya ce kamar ta fashe su mai gida na shi kawo mugunyan addu'a gare ka suke mai gida mu manzon Allah an mai gidan mu. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wala yanzi anna Allahu min suduri adukumul mahabata minkum. Sai manzon Allah ce wala yaqzifanna Allah fi qulubikumul wahana. Wallahi sai Allah ya jefa rauni a cikin zukatanku. Kuna da sarakuna amma zuciyarsu ta yi rauni, ta mutu, ba su iya komi. Sun bari an dace sarautar tasu. Ciyaman na local government a ce ya hi basarake, basarakin da musulunci ya kawo su. Don Allah ku je ku karanta tarihin addinin musulunci. An daddace su saboda an san ba ku damu da addinin ba, don haka an hakai su inda ba su iya komi. Yau ho basarake wa yafi kowa girma cikin sarakunan Najeriya? To wai sarkin musulmi in zai hita sai ya faɗa ma ciyaman na local government. Don Allah akwai kaskancin da Yahudawa a saura su yi muna. Ciyaman na local government, sarkin musulmi in zai wani abu sai ya sanar da shi. A dokance ciyaman na local government din da sarkin musulmi yake wai ya fi sarkin musulmi. Don Allah an shirya adalci? Muna roƙon Allah ka jaye muna wagga demokuraɗiyya, Allah ka jaye muna wagga demokuraɗiyya, Allah ka shinhiɗa muna addinin musulunci. Amma kuma sai mun tashi mun yi aiki. Allah ba haka ɗaya ka izo mala'iku su kafa muna addinin musulunci su tunkuɗe muna demokuraɗiyya ba, sai mun tashi mun yi aiki. Duk wani bara gurbi mu kawar da shi. Mu ida hadisin mu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yanzi anna Allahu min suduri aduwakumul mahabati minkum wala yaqdhifanna Allah fi qulubikum alwahan. Sai Allah ya jefa rauni a cikin zukatanku. Yau arewa akwai lalacewa da ta kai irin halin da muke ciki?
Manyan arewa yanzu ba su iya hitowa su yi magana, ba fa akan matsalar wasu ba, akan matsalar 'yan arewa ba a iya magana. In an yi magana sai a ce ai mulki ga hannunku yake, don haka ku yi hankuri kai ya kubce. Don Allah, yanzu mulki ga hannunmu yake? Me bambanci da mulki bai ga hannunmu? Mu wallahi ko Ojukwu ka mulki, iyaka abin da za a yi muna kenan. Saboda wannan mulki mu ba mu ga abin da ya tsina na muna ba, kuma wallahi Allah ya sani mu mun ka ba da gudunmuwa wadda ya kamata a basuwa wurin samun wannan mulki, ta hanyar addu'a, ta hanyar jawo hankali. Amma wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah, abin da ya bayyana gare mu, shugaban ƙasa ya ci amana al'ummar da sun ka zaɓe shi Najeriya. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka gyara waɗannan hadawa da ake waye da kai masu cewa ba a komi, akwai mai iya komi. Don yanzu mun ka karanta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, Allah yana jinkiri ga azzalumi, in ya kama shi bai kubciya. Ga Allah ce wala tahsabanna Allah gafilan amma ya'malu zalimun. Yana cikin zalunci ka naɗa wani mukami yayi zalunci ka bar shi saboda yana tare da kai. A ka'ida duk wanda ya zalunci a jaye shi. Yanzu kashin da aka yi mana arewacin Najeriya, ya kuke tsammani a zo a Akwa Ibom a kashe mutum 100 rana guda? Ya kuke tsammani? Jirgin ƙasa da an ka tare da Abuja zuwa Kaduna, ku ɗauka cikin Anambra na an ka tare jirgin ƙasa an hakwashi waɗannan mutanen. Yau sojojinmu sun zama 'yan rai banza, ƙananan sojoji kullum sai an kashe, 'yan sanda sai an kashe, fansho ma nasu ya gagara. Akwai waɗanda matansu ana yi musu ciki wurin amsa kuɗin gawawwakin mazajensu. Don Allah bai kamata mu yi kuka mu yi baƙin ciki ba? Cin hanci ya shiga gidajen jami'an tsaro. Ni gani wani babban jami'in sojan Najeriya ya kira da kai ne ba sako ba, ya ce in muna da waɗanda muka son a ɗauka sojoji mu ba suwa. Ni da kaina ni bashi mutane, ni ɗauki mutum biyu ni bashi. Ya kira ni ya ce a ƙaro mutum biyu, ni ƙara mai mutum biyu. Kun san abin da ya faru? Kun san abin da ya faru? Sai ga soja mai mukamin captain ya laɓaɓa ya kira su ya faɗa musu su kawo kaza da kaza. Cin hanci cikin rundunar sojojin Najeriya fa. Sojan na san shi, na san bataliyar da yake. Yanzu in ana so zan ba sai yana jin magana gada ne kai. Kaftin na soja ya kira su ya ce su bada kuɗi. Sun hakira ne suka ce malam an kira mu gashi gashi. Ni cewa ya kira ku? Sun ka turo min, ni ga gashi na san shi, na san kowane na kaftin na soja, nawa albashin kaftin na soja yake? Amma wai yan yara waɗanda za suna aikin soja ya kira su su ɓaci cin hanci. Ni ce ko faɗa mai incin hanci zai amsa ya kira mallam, ku ce ya kira ni. Sai ya fara ɓacin guda cewa tunda mallam ka ɗauka kusa ya ɗauke ku. To kusa abin mamaki, yaran suna nan ba a kai su ba. Don Allah wannan Najeriya akwai wanda zai ce muna wannan Najeriya gyare take? Wallahi dole sai an tashi an yi aiki. Ba mala'iku Allah zai izowa ba, mu ɗinnan mu za mu gyarawa sai Allah ya kama muna. Muhall shahid cikin hadisi, manzo Allah ce wala yaqzifanna Allahu fi qulubikum alwahan. Sai wani sahabi ya tashi, wala yaqzifanna Allahu fi qulubikum alwahana, Allah sai ya jefa rauni a cikin zukatanku, zukatanku sun mutu, ko incin ku ba ku iya magana, zuciyar ta mutu, ga kunan manya amma manyan banza, ba ku da amfani ga al'umma ku da addinin ku ba ku yi amfani ba. Wani ya ɗauki da ya tashi ya ce wa mal wahanu ya rasulullah? Manzon Allah, wani irin rauni na, wace irin lalacewa ta za ta sa musulmi su koma haka? A ci mutuncin addini, a kashe al'ummar su, magana ma ta gagara, waɗanda ma ka magana a yaƙe su, a yi faɗa da su. Wa mal wahanu ya rasulullah? Sai manzo Allah ce hubbu duniya wa karahiyatul maut, sun duniya da kyaman mutuwa. Duk wani basaraki abin da ya hagudu dan albashin da aka aika mai da dan taimakon da gwamnan jiha ta ka bashi, kai ya tashi yayi magana ba su yadda ba, gwamna ya ce a riƙe kuɗin nan a aika mai. Hubbud duniya wa karahiyatul maut, da gudun mutuwa. Duk wani malami da kun ji yayi shiru, abin da yake cewa in kana magana za a tura yan bindiga daɗi su halbe ka, to in baka yi magana ba hana ma kanka mutuwa. Aina ma kuntum aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Haka Allah ce duk inda kuke mutuwa za ta riske ku. Lokaci yana ta ya subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya sa mu dace. Wa sallallahu baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.